أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Yan uwa musulmi a faɗin ƙasanmu Najeriya gabaki ɗaya, har ma dai musamman wayanda suke lura da tattalin arzikin ƙasanmu na Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau ne 27 ga watan Rabi'u Thani, hijira shekara 1444, ya yi daidai da 22 ga watan Nuwamba, miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam Isa alaihi salatu wassalam, shekara 2022. Yan uwa musulmi, bisa ga halin da aka shiga a cikin ƙasa baki ɗaya na shekaru, muna jajanta ma kanmu, muna kuma jajanta ma dukkanin 'yan Najeriya maza da mata baki ɗaya, da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya nufi duk musulmi ko musulma da wannan fitintunun ƙasa ya rutsa da shi ya zama musu shahada ga baki ɗaya. Saura da suke cikin jeji, cikin wahalhalu da gidaddaji, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tausaya musu cikin rahama shi, ya ba su ‘yancin kansu. Wa'yanda kuma Allah bai jarrabe su da wannan fitina ba, muna roƙon Allah ya taƙaita wannan wahala, ya kuma sauƙaƙa, ya kuma ba da kariya. Babu shakka abin murna ne game da abubuwan nan guda biyu da suke faruwa yanzu a cikin musamman arewa. Abu na farko shine wannan ƙaddamar da wannan matatan mai, ko kuma a ce mahaƙan mai na farko a arewa, wanda shugaba Muhammadu Buhari, shugaban Najeriya, yake ƙaddamarwa a yau a yankin Bauchi da kuma Gombe. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da nasarar wannan aiki, ya sa albarka ga wannan aiki. Ubangiji Allah ya sa ya zama sanadin yaye dukkanin wani damuwa da fitintinu a cikin ƙasanmu Najeriya, musamman da arewacin Najeriya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shugaba Muhammadu Buhari ƙarfin gwiwa na a fara sayar da wannan mai kafin ya ƙarasa wannan mulki nashi. Wannan babu shakka wani abu ne wanda ya cancanci mu yi murna kuma mu bayyana jin daɗinmu. Ko yaushe in ka dibi wayoyinmu, test test da masu juriya suna mana waya, suna gaya mana maganganu waɗanda suke marasa daɗi akan cewa mun sa su sun zaɓi shugaba Buhari, kuma babu wani abu da suka gani ƙasa na alkhairi sai kashe su ɗaya aka yi ta yi da abubuwa. Wani ma zagi yake in yayo test, wani baƙan magana. Duk da kasancewar yadda 'yan Najeriya suka sani, tun lokacin da muka yi wannan kasusuwa shekaru masu tsawo, tun siyasa Olu Falae, muke muna bibiyan Allah ya ba wannan dattijo nasara ya zama shugaban Najeriya. An yi kasusuwa iri dai daban-daban kamar yadda wannan bai buƙatar maimaitawa, wannan sanannen abu ne ga 'yan Najeriya. Amma dai ba mu ga wani abu mai girma ba wanda za mu iya fitowa mu yi farin ciki mu nuna ma 'yan Najeriya cewa an samu wata fa'ida ta zaɓen shugaba Muhammadu Buhari kamar wannan buɗe mai da aka samu a yau a nashi zamani. Muna roƙon Allah ya saka mishi da alkhairi. Sai dai akwai buƙata ga shugaba Muhammadu Buhari ya sani zamani shi za a lura da shi wurin tattalin arziki. Abin da ya shafi wannan ruwa da ake son a jawo daga Lokoja zuwa Faro a Niger State, ƙauyen Bida, wannan kwa shi ne kusan rabi bisa ga wannan mai da aka samu. Idan Allah ya ƙaddari wa da aka samu wannan mai a arewa, in aka jawo ruwan teku ɗin nan suka shigo, suka iso wannan Niger State, To babu shakka an samu a kawo ma mutanen Arewa da kuma 'yan Najeriya nesa ta zama kusa. Wannan zai amfani har maƙotanmu gaba ɗaya, saboda dukkanmu mun nisanta da ainihi teku, kuma arziki na duniya na yanzu yana da alaƙa da abin da ya shafi jirga-jirgan containers da ake ɗaukowa daga Turai ana tahowa da su. Saboda haka don Allah, duk abin da za a yi, wannan abu guda biyu, magana hanyar jirgin ƙasa ba shakka tana da kyau, amma ƙarama ce bisa ga waɗannan abubuwa guda biyu. Magana tituna, magana komai, idan dai shugaba Buhari ya samu biyu ɗin nan suka tabbata Arewa, da wannan da yake ya riga ya tabbata a yau ake ƙaddamar da shi, da kuma wannan ruwa da aka fara abin nan kuma aka zo aka dakatar. Muna roƙo shugaba da ya yi ƙoƙari cikin ɗan abin da aga ƙasa, a yi ƙoƙari a samu ruwan nan su iso. A ƙarshe muna sake roƙo ga shugaba Muhammadu Buhari da kuma waɗanda abin ya shafa da su wa girman Allah a fitar da kuɗi a biya su waɗannan malamai na jami'a, lecturers ɗin nan, waɗanda ko zaɓen da za a yi a Najeriya da ake son a yi 2023 a February, ma'ana wata na biyu na kalandar Turawa, vice chancellors ɗinsu na jami'o'in nan fa su ne za su jagoranci wannan zaɓe kamar yadda aka san an yi shi a baya. Bai kamata a ce su shiga wannan zaɓe cikin ɓacin rai da damuwa akan halin da suka shiga ciki wanda gwamnati ta jefa su, musamman su professors waɗanda ƙarhin zaɓe ya kai dole mafi yawa professors za a sawa da doctors, manyan 'yan boko, waɗanda su ne za su jagoranci abin, su ne dattijawa waɗanda suka san ciwon kansu kuma suka san tsarin mulki da doka ta ƙasa kamar yadda aka gabatar a baya. Don haka muna roƙo da Allah a biya su haƙoƙansu. Sun dawo aiki amma kuma har yanzu suna da rauni ƙwarai da gaske, saboda ko albashin da ya wuce rabi ne aka ba su. Kamata a tattaro a yi musu arrears, a biya su kuɗaɗensu domin amfanin ƙasanmu gabaki ɗaya. Muna kuma jinjina ma sojojin Najeriya, sojojin ƙasa da kuma sojojin sama da dukkan wasu nau'in securities akan ci gaba da ake samu a cikin arewacin Najeriya ma da Najeriya gaba ɗaya game da tsaro da kuma matakai da aka ɗauka, babu munafunci ko kisa. An tashi gadan-gadan haikan don a ga cewa an samar da zaman lahiya ga mutanen Arewa da mutanen Najeriya gaba ɗaya, balma har da maƙota, domin Najeriya ba tana ɗauke da 'yan Najeriya kawai ba, bal tana ɗauke da har mutanen maƙota miliyoyi. Saboda haka kenan samun zaman lahiyar Najeriya samun zaman lahiya ne gare ta da kuma Afirka ma gabaki ɗaya. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙarfafa muna waɗannan ƙasashe namu na Afirka, Najeriya da maƙotanta. Allah ya sa musu albarka, ya ba su arziki da wadata, kuma Allah ya kawo muna zaman lahiya a cikin ƙasarmu, ya ba mu haƙuri da juna. Wannan zaɓe da ke tahe, muna nan muna nazari mai zurfi game da al'amarin zaɓen nan da siyasan nan da ke zuwa. Don haka yasa aka ga ba mu ce ƙala ba har yanzu. Muna nan muna nazari, muna fatan Allah ya ɗora mu ga abin da shi ne ya fi zama alkhairi, kuma ya zaɓa muna shugabanni masu dama-dama kuma masu tsoron Allah, masu kamanta gaskiya. Muna roƙon Allah shi ba ƙasanmu da kewayenta da maƙotanmu da ƙasashen musulmin duniya gaba ɗaya lahiya da kuma zaman lahiya. Wallahu a'lam. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.